Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sadarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haɗi da danna liking, sharing da kuma comment. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci tafa cikin wani zazzafan littafi mai suna Alƙawarin Allah na marubuciya Safiya Abdullahi Huguma, wanda yake zuwar muku a cikin wannan zazzafar tasha mai farin jini kuma namba ɗaya mai suna Sautin Hikima. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada da nake jagoranta shirin. Kada ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe tare da liking tare da comment da kuma sharing tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin ku ringa samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sai da ya shafa awanni 2 sannan ya iya fitowa. Bayan ya rufe motar ya dinga takawa a hankali zuwa babban ginin kamfanin da ya mamaye iya kallon mai kallo. Sauran mutanen da ke dakon jiran shi suka yi masa ca, ya yi ƙoƙarin ganin ya dawo da mood ɗinsa duk da yadda yake jin ƙwanyarsa a birkice. Tsaki ta ja bayan ta kammala karanta saƙon kafin daga bisani ta cilla wayar gefenta. Dawowarta kenan daga makaranta a matuƙar gajiya, ta zauna a falon, bata ma kai ga ƙarasawa ɗakinta ba saboda gajiya. Gaba ɗaya ta gundura da wannan ɗan banzan shirye-shirye da hukumar makarantar suke yi na zuwan shugaban makarantar, wanda ita a ganin ta ko president ne zai kawo musu ziyara iya kenan. Ta haƙa ya zo ya tafi a wuce wajen. Sai ga saƙon Nuruddin kuma wanda ta tsani gani kamar yadda ta tsani mutuwarta. Bata san sai yaushe zai gaji da halin shakulatin ɓangaren da take da shi yayi zuciya ya bar ta ta rayu ita ɗaya ba kamar yadda ta sa ranta. Sun riga sun yi waya da Anti Zubaida, ta san ta fita yau ba ta nan. Don haka girkin gidan na yau na wuyanta. Ga wadda da suka dawo tare ta san yunwa take ji. Dan mata siya mata kek da lemo a makaranta kafin su iso gida. Ɗaki ta shiga ta tuɓe ta faɗa wanka. Bayan ta fito ta sanya Huda, ita ma ta shiga ta yi don yau babu Islamiyya. A gurguje ta shirya ta yi sallar azahar sannan ta shiga kicin. Indomie ta soma ɗora musu sannan ta ɗora girki a ɗayan wajen. Anti kin gama? Huda da ta shigo yanzu ta faɗa tana ƙarasowa inda Shahida ke zaune sosai ƙasan kicin ɗin tana gyara kayan miya. Don ta duba nasu markaɗaɗɗen da suke ajiyewa ya ƙare saura kaɗan. Hudalla daɗina da ke ba kya juriyar yunwa. Anti yunwa ba ta da hankali, haka ɗan almajiri fa yake cewa. Murmushi Shahida ta yi wanda ya ƙara kyawun fuskarta, haka nan ya bayyana wushiryarta. Kafin ta ce wani abu Hudan ta sake cewa, anti dama ɗan wake kike yi mana, ina son ɗan wake. A hankali ta juya ta dubi yarinyar saboda tana mata wani abu da ta yi, yana matuƙar son ɗan wake a rayuwar shi. A duk sanda ta ga abincin ko ta ji an ambace shi sai ta tuna da shi. Kasa cewa komai ta yi, maganar Hudan ta cilla ta tunanin wata duniya can baya wanda duk yadda ta kai ga hana kanta bata san sanda ta faɗa ta ba. Sai da ta sallama Huda sannan ta ci gaba da sabgar girkinta. Bata san me yasa ba san bata jin yunwa ko zancen da Huda ta yi ne ya tushe mata cikinta gaba ɗaya ya sanya har walwalarta ta ragu. Tana tsaka da kwashe abincin cikin kulas, Huda ta shigo da sauri hannun ta ɗauke da wayar Shahida tana faɗin, anti ana kiran ki za ta katse, ta faɗa tana miƙa mata. Bata amsa ba ta kalli sikirin ɗin wayar da ke hannun Huda. Nuruddin ne. Sai ta ɗauke kai ta ci gaba da juya abincin tana cewa, ajiye ta kawai Huda, aiki nake yi. Juyawa yarinyar ta fice da wayar zuwa falo da gudu dan kada katin ɗin da take kallo ya wuce ta. Tana cikin kintsa wajen sallamar Anti Zubaida ta kara ɗaya falon sannan ta tadda ta a kicin ɗin. Sannu da dawowa maman Huda. Yau sannan ki Shahida, kin gani sai yanzu ko? Wallahi layi yau na tarar me aka dafa mana ne yau da yunwa na dawo. Nuni Shahida ta yi mata da flax ɗin food flax ɗin da ke jere a wajen, ta ƙarasa tana buɗawa. Ki ce yau na musamman ne abincin, bari wannan sai na yi wanka zan zauna sosai tukunna na kwashi dabge. Ƙaramin murmushi Shahida ta yi mai fitar da ɗan sauti tana duban Anti Zubaidan har ta kai bakin ƙofa ta dawo. Au, ni kuwa kin san Nuruddin na ƙofar gida zaune cikin mota yana jiran ki. A sanye ta daga kai ta dubi Anti Zubaidan sai ta sadda kanta tana goge flat ɗin da ta wanke za ta jira su a mahallin su. Hakan da ta yi shi ya tabbatar wa Anti Zubaida ya kira bata ɗaga ba kenan. Shahida.
Wannan wace irin rayuwa ce kika ɗaukar ma ranki? Mai son ka fa ya wuce ka wulaƙanta shi. Laifin wani dama yana shafar wani. Shiru ta sake zaɓar ta yi saboda tana ganin sun gaza fahimtar ta ne gaba ɗaya. Ta yi wa soyayya hidima, ta yi wa soyayya halacci, ta yi wa soyayya dukan wata kara da alkunya. Ƙarshe da ta tashi ita me ta bata, da ta tashi da wani sakamako ta zo mata? Sun fi kowa sani, saboda haka sun fi kowa amsar dukkan tambayoyinta. Ko ɗaya bata tsinci komai cikin soyayya ba face tsantsar butulci, mummunan sakamako da kuma mummunar makoma. Shin ta yi wa kanta adalci kenan idan ta sake cusa kanta a wannan bigira? Ni dai ya roƙe ni alfarma, saboda haka idan na isa da ke, ki leƙa ko gaisawa ne ku yi. Zancen Anti Zubaida ya katse tunaninta, wanda daga haka bata sake cewa komai ba ta ida ficewa daga kicin ɗin. Tana jin ta sanda ta kira Huda suka haye sama tare. Ta san kuma ta yi hakan ne don sanin halinta, ba ƙaramin aikin ta ba ne ta fita ta baro masa Huda ta cika shi da surutu, wanda idan ya gaji da zama yake sallamar Hudan shi ma ya wuce nashi guri. Anti Zubaidan ta fi ƙarfin komai a wajenta, don haka ta ɗaure hannayenta ta wuce ɗakinta, ta zari hijabi ta saka, ta sanya silifa ɗinta ta wuce ƙofar gidan. Kamar kowane lokaci yana zaune cikin motar, bayan shi jingine da sit ɗin kujerar da yake kai, da alama ya jima zaune a wajen. Duk da haka ganin fitowarta bai hana shi miƙewa ba, yana sakar mata murmushi har ta ƙaraso. "Barka na tunda na samu kin fito," ya faɗa tamkar wanda bai yi zaman jiranta ba. "Inda ka yi aiki da shawarata tun a karon farko, da duk ba mu kawo wannan matsayin da muke kai yanzu ba," ta faɗa kanta tsaye tana duban shi, kafin daga bisani ta janye idanunta. Har ga Allah wulaƙanta ɗan adam ba ɗabi'ar ta bace. Za ta fi kwa farin ciki idan har Nuruddin ya janye daga ƙudurinsa daga kanta. Ga saɓanin tunaninta sai ta ga ya saki murmushi. "Ba ni da damuwa Shahida, na san cewa mahaƙurci mawadaci, zan iya jure koma me in dai akan ki ne Shahida." Idanunta ta lumshe tana jin kamar jiri za ya kada ta. A rayuwa yanzu babu abin da ke damunta sama da matsalar Nuruddin. Ya so ma shiga jiki da zuciyar makusantanta. Ba ta da buƙatar a yanzu dukan abin da zai kuma ɗaga ma rayuwarta hankali. Ko ma meye, tabbas mai wucewa ne watan wata rana. Furucin Nuruddin ya sake ratsa dodon kunnenta a sanda take kiciniyar daidaita kanta. "Dan Allah Shahida, ina son ki bani dama. Ki saurare ni, ko da wayata ce kaɗai ki dinga ɗagawa. Ba zan takura ki ba, amma ki ɗaga wayata, hakan kaɗai ya isar min. Dan Allah," ya faɗa yana haɗa hannuwansa a waje ɗaya alamar roƙo. "Na ji ya isa, ka same ni ta wayar," ta faɗa tana juyawa don ta shige gida kamar wadda take kan ƙaya ko wuta. "Tsaya mana Shahida," ya yi hanzarin faɗa. Tsayawa ta yi cakkuwa kamar yadda ya umarta, sai dai bata waiwayo ba. A haka ya cin mata gabanta ya sha yana murmushi ya miƙa mata wata leda. "Ga wannan, ki karɓa don Allah." Ba ta son doguwar magana, saboda haka ta saka hannu ta amsa kawai ta shige shi. Kallo ya bi ta da shi yana jin daɗi cikin ran shi. Yau an samu wani ci gaba da har Shahida karo na farko ta amshi abin hannunsa. Tabbas wata rana yana saka ran komai zai wuce. Bai taɓa tsammatar tsintar kanshi cikin soyayya makamanciyar wannan ba, sai dai Shahida ce ta cancanci komai. Tana da nutsuwa, tana da hankali, uwa uba kyau. Shahidan ta yi masa ta ko'ina. Ta amsa sunan irin macen da yake so, yake da burin mallaka, macen da cikin dubu sai an duba. Tana shiga a nan falo ta ajiye Huda ledar, ta ce ta ɗauka ta bata. Tana jin Huda na tsallen murna da kiciniyar buɗe ledar, ta wuce ɗakinta ta hau sabgar gabanta duk dan ta yakice komai. Wanka ta soma yi, sannan ta jawo filet ɗin abincin da ta shigo da shi ɗazu sanda za ta fita wajen Nuruddin ɗin, ta soma tsakurar abincin ciki. Ci take kawai, amma ko za a ritsa ta da bindiga bata san wani taske ga abincin ba, tana cusawa ne kawai maganin yunwa. Duk sanda ta ji irin wannan yanayin a tattare da ita, ta san cewa can cikin zuciyarta ba lafiya ƙalau take ba. Ta hana kanta dukkan wani tunani, ta buɗe jakar makarantarta ta ɗauko exams ɗin ɗalibanta, ta shiga makin tana shigarwa cikin fefa ɗin da ke ɗauke da sunayensu. Tana tsaka da haka wayarta da ke aje can gefe ta soma haske, dan dama abadan wayarta a silent take, ba ta son wani ƙwaƙƙwaran motsi da zai dame ta. Daga kai ta yi ta dube ta kamar ba za ta ɗaga ba, sai ta miƙe tsam ta je ta duba. Anta Amina, sunan da yake yawo saman sikirin ɗin kenan. Dan ƙaramin murmushi ta saki wanda bai bayyana ba ko da saman fuskar ta ne bare mutum ya gane. Sai da ta bari wayar ta katse da kanta sannan ta bi kiran. "Ranki ya daɗe yin lafiya, dan na ga alama kin zama hukuma sai dai rarrashi. Kin bar rayuwar kowa bare ki neme shi ko?" Wani murmushi ta kuma saki wanda ya fi na ɗazu armashi da bayyana, sai da ta koma ta zauna inda ta tashi sannan ta ce, "Ni na isa, ta yaya zan manta da Anti Amina ta?" Ta faɗa tana tura hular kanta zuwa baya. Hakan sai ya ƙara fidda kyanta sakamakon gashinta mai santsi da ya bayyana. Gashi kuwa Kin ɗaura aniyar manta da ni ɗin? Anya duniya da amana kuwa, Shahida? Duk sai komai ya tsaye mata cak, duk da cewa gaskiya Anta Aminan ta faɗa. Abinda bata sani ba, tana gujewa kiranta ko haɗuwa da ita ne saboda tana daga cikin abubuwan da ke tuna mata baya wanda take ta yaƙi da shi don ya shafe komai shekaru da shekaru. Yanzu dai yayi min afuwa. Ina yini Anta Amina, mun yini lafiya? Ta faɗi tana kaɗa biran da ke hannunta hagu da dama. Lafiya alhamdulillah. Ya gida? Lafiya ƙalau muke. Ina yarana? Yaranki duka sun yi fushi, murmushi ta sake yi. Su yi min afuwa, ina nan zuwa, zuwan bazata. Haka dai kullum maganar kenan. Babar kin ƙi mu, kin guje mu, na rasa ma laifin na waye. Jin Anta Aminar na san faɗawa wani bigiran na daban ya sanya ta soko wata hirar dan kau da waccan maganar. Zan ba ku mamaki Anta Amina, ke dai ki sharan hanya. Yo share hanya ta nawa kuma? Na share, na share har na gaji. Ke dai sai an ganki kawai. Sai ta miƙa wa yaran nata wayar, suka shiga gaisawa ɗaiɗaya da ɗaiɗai. Su ɗin ma bikonta suke, duk ta ce musu tana nan zuwa, su sha kurumin su. Daga bisani suka miƙa mamar su wayar, suka ɗan sake tattaunawa, sannan suka sallama da juna. Tana shirin aje wayar wani kiran ya sake shigowa. Anti Zubaida ce take kiranta. Ki same ni a falo, ta faɗa kawai ta yanke kiran, sai ta sauke wayar daga kunnenta, tana miƙewa tsaye ta gyara ɗaurin zaninta, tana zura hijabinta. Wayar ta sake haske, Nuruddin ne yake kira, sai ta ɗauke kai ta ƙarasa sai ta hijabin nata ta fice a falon. Abbi, Anti Zubaida da Huda ne zaune a gaban kwanukan abincin kamar yadda al'adar Abbi take, bai hawa dining sai dai a sauke masa abinci a ƙasa a shimfiɗa masa table mat. Yanzu ma abincin suke ci. Ta ƙarasa cikin nutsuwa ta zauna gefen Huda tana gaida Abban. Ya amsa mata fuska a sake kamar kullum yana tambayar ta ɗalibai. Murmushi ta yi, ta sani sarai bai son koyarwa da take ko kaɗan, amma ya haƙura ya bata damar ta dan bai son ya tawaye ta ko ya hana ta abin da ta zaɓa kanta, duk da cewa tana koyarwa ne bisa wani sharaɗi da bata tunanin ma akwai ran da sharaɗin zai gindaya ya yi sababbin afkuwar barinta makarantar. Wannan kayan da kika baiwa Huda fa, cewar Antu Zubaida tana nuna ledar da baki. Waiwayawa ta yi tana duban ledar, dan sam ta mance ma ta yi kyautar ta. Kunya ce ta ɗan kama ta ganin kayan da suke ciki. Katuna ne na masu ɗauke da kalaman soyayya, sai sauran tarkacen kaya da suka shafi masoya. Idan ma akwai abin da ya shafi da a ciki bai wuce chocolate masu tsada da ke ciki ba. Dan satar kallon Uncle Abu ta yi ta ga shi sama hankalin shi ma ba a kansu yake ba, sai ta maida ganin ta wajen antin. Ki cire mata chocolate din sai ki ajiye min sauran kayan. Eh, da yake ni aka ba ko, to ta tarka ki bar wajen da su tun ban gaya Abba abin da kike yi ba. Da hanzari ta miƙe tana miƙa Anti Zubaidan ban haƙuri da ido. Haka ta tattara kayan tana jin kamar ta watsar da su a wajen. Yaushe za ku yi hutu ne Khadija? Ina son wannan karon ku je kankiya ku yi wasu da hutu. Tana ta korafin kinya da su gaba ɗaya ba ta tasu. Kwana 3 ya rage dan ma sun tsaya jiran mai makarantar ne, in ji Anti Zubaida. Na ga Abba rana ta zo wallahi, cewar Huda cikin zumuɗi. Waiwayawa Shahida tai tana duban Huda. Bata san me yasa take yawan zumuɗi da zuwan mutumin da kowa yake masa shaidar bai da sauƙi ko rangwame ba. Kamar Anti Zubaida ta san taɗin me take a ranta ta ce, "Oh, su Huda, irin wannan zumuɗin kullun zancen ki kenan. Ummi yana da kirki wallahi, yana son mu. Idan ya zo kowa sai an bashi chocolate masu daɗi da biskit manya-manya. Sarkin kwaɗayi," Abu ya faɗa yana lakuce mata baki. Dariya suka yi gaba ɗaya. Ina tunanin ran da za ku yi hutu ranar su Faruk za su dawo su ma, Abu ya faɗi yana zuba lemo a kwaf. Shahida da ke niyyar barin falon ta dakata, fuskar ta kunshe da murmushin da takan jima ba ta yi ba. Ta yi kewarsu sosai, duk sanda suka koma makaranta gidan baya mata daɗi. Ta ce, Abu, amma baka gaya mana ba sai yau? Duban ta yayi yana mamakin shakuwarsu. Eh, sai ku hana mu sakar da shirin zuwan su, kamar su kaɗai ne mutane a gidan. Ya ƙarashe zancen nasa yana duban Anti Zubaida, ta san sarai su yake tsokana ita da Shahida, don haka ta ɗauke kai kamar bata ji shi ba. Murmushi mai sanyi Shahida ta saki ta juya tana ci gaba da tafiya. Allah ya dawo da su lafiya, amin. Ya amsa. Huda kam ta kasa zaune ta kasa tsaye, yayin nata kamar ƙawaye suke a wajenta. Ita ɗaya ce mace banda zuwan Shahida a gidan, ita ma idan suka koma makarantar ita kaɗai ke wutan gariri a gidan, sai dai idan ta gaji ta gudu gidan kakanninta na wajen uwa. A nutse ke kai abincin bakinsa yayin da rabin hankalinsa ke kan wayarsa da ke aje gefen filet ɗin abincin. Zaune take kan kujerar da ke fuskantar tasa, ta sha kwalliya iyaka, kai ka ce za ta je wajen wata dinner ɗin ne. Cikin ɗinkin les riga da siket take, hannayenta gaba ɗaya biyun ta tallafa kumatunta da su yayin da ta zuba masa idanunta. Duk wani motsinsa yana yin sa ne kan idanunta. Bata san wani kalar so take masa ba a rayuwa, sai dai koma me ta san cewa son da take masa wani ɓangare ne mai girma a rayuwarta. Kan shi ya daga daga wayar yana sake kai wani spoon ɗin abincin bakinsa, sai a sannan ya lura da irin kallon da take masa. He, ya faɗa yana murza yatsunsa. Hannayen ta sauke tana Ɗan ƙaramin murmushi bayan ta sauke ajiyar zuciya. Kallon fa? Ya tambaye ta a taƙaice, muryar ta cikin rauni da nuna fargaba wanda ya wanzu har saman fuskar ta. Tace, ina tsoron kar na rasa ka Anwar, ina jin kamar watan wata rana zan rasa ka. Ta faɗa can ƙasar ranta, tana jin kishin tana cin zuciyarta, tana jin kamar za ta dawo rayuwar shi ta raba su. Ta san cewa yanzu sun yi wa rayuwar juna nisa, sai dai ta kasa samun nutsuwa da kwanciyar hankali duk da haƙarta ta cimma ruwa. A Jacob ɗin da ya yi niyyar kaiwa bakinsa ya haɗa hannayensa waje guda gami da saka yatsunsa cikin na juna. Me ya abin jin tsoro a ciki? Kai ta kaɗa tana gyara zamanta bayan ta goya hannayenta a ƙirji. Kai ɗin kalar namijin da kowace mace ke so da buri ne, don me ba zan ji tsoron kar a raba ni da kai ba? Bai ba ta amsa ba sai kofin da ya je ɗazun yanzu ya sake ɗauka. Yana mamakin yadda take ɗaukar abubuwan da suka shafe shi da girma haka, sai dai har yanzu baya jin wani feelings na daban ko na musamman tattare da ita. Yana ɗora ta ne kawai bisa mizanin wasu abubuwa da martabar ta ke alakantuwa da su. Shine dalilin kenan da kika yi ƙorafi wajen Anta Hassana? Ya jefo mata tambayar yana kafe ta da ido. Gefe guda kuma yana karantar ta a fakaice. Aure kike so? Kai tsaye ta gyaɗa masa kai a sanye, tana mai fata da addu'ar cikar burinta. Shiru ya ratsa na tsawon minti ɗaya ba tare da wani daga cikinsu ya ce komai ko ya yi wani kwakwaran motsi ba. Tura kujerar da yake kai ya yi baya, sannan ya miƙe tsaye yana kwashe wayar shi da makullin motarsa. Za mu yi magana later, ya faɗa yana sauka daga step ɗin da dining ɗin yake kai. Da hanzari ta biyo shi a baya tana son ta ce wani abu. Ka ci kai da Hajiya Bilkis, mahaifiya ga Nafisa. Dan dakatawa yayi kaɗan cikin girmamawa. A waraka kammala kenan? Eh, zan wuce ofis ne, ana jira na. To ko sai ka daɗin da akwai maganar da nake so mu yi. To ba damuwa, ya faɗa yana ja da baya. Ta wuce bi bayan ta zuwa cikin falon. Alhaji ne ya ce na tuntuɓe ka, me zai hana ka da cikin gidan nan ka ci gaba da zama da mu kamar yadda ake a baya? Nafisa da ke laɓe kusa da Hajiya Bilkisu ta ɗaga kai a hankali tana satar kallon shi. Addu'a take a ranta akan Allah ya sa ya amince da hakan. Da ta fi kowa jin daɗi a duniya, ko da yaushe ba ta da burin da ya wuce ta ganta kusa da shi. A yi ma Alhaji godiya sosai, na gode sosai, sai dai yanayin aiki na ba zai bani damar hakan ba. Hakan ma alhamdulillah, babu wata matsala. Dan shiru ta yi sannan ta jijjiga kai ta ce, to shikenan, babu damuwa, Allah ya dafa. Dan Allah ya Nafisa ta yi hanzarin faɗa dan ba hukuncin da ta so Anwar ɗin ya yanke kenan ba. Harara Hajiya Bilkis ta jefa mata wanda shine sillar yankewar sauran maganar tata. Miƙewa yayi mata sallama, kana ya fice daga falon gaba ɗaya zuwa inda ya aje motarsa. Ke wace irin yarinya ce ne Nafisa? Baki ji gargaɗin da nake miki ko da yaushe akan ki dinga kama kanki gaban Anwar ba? A haka kike tunanin zaki sami kima da daraja wajen shi? Langwaɓa kai ta yi cikin sigar tausayi ta ce, afuwan mom. Bata sake ce mata komai ba, ta gyara zamanta, ta ɗauki wayarta ta shiga danne-danne. Hakan ya sanya Nafisan ita ma miƙewa ta haura sama inda ɗakin ta yake. Kai tsaye gaban madubi ta isa ta tsaya sosai tana ƙarewa kanta kallo. Har yau cikin zuciyarta ba ta jin ta mallaki Anwar yadda take so. Tana ji a jikinta har yau zuciyar Anwar ba ta ta bace. Me ta rasa? Me ba ta da shi? Ta fi ta komai, ta kere mata a komai, tun daga kyau, kuɗi zuwa matakin karatu. Amma tana jin har yau kamar ta kashe maciji ne bata sare kanshi ba. Da hanzari ta koma da baya ta lalibi wayarta da ke aje a gefen filo ɗinta, sai da ta fara tura mishi sako da ke kunshe da kalaman soyayya, sannan ta lalibi lambar Mima ta kira, bugu huɗu ta ɗaga. Yayin ki ake, Mima ta faɗa cikin ɗaga murya mai cakuɗe da dariya. Murmushi Nafisa ta saki tana shafa fuskar ta zuwa wuyanta yayin da take sake karewa kanta kallo a madubi. Wannan kalma na mata daɗi, amma gaba ɗaya kaman ba ta aiki akan Anwar, duk da cewa ba ta da wata kwakwarar hujja da za ta nuna cewa babu santa cikin zuciyar shi, sai dai ita ɗin bata gamsu da yadda mu'amalar su ke gudana ba har zuwa yau. Wannan kalma Mima ta ki amfani akan Anwar har yau. Kai haba, wane mutum? Shi ya isa? Me ya fi ki da shi da zai? Dakata Mima, ki ce komai a kaina amma banda akan Anwar. Mima, ina tunanin mun kashe maciji ne amma ba mu sare kanshi ba. Zuciyata da ruhina har yau ba su gamsu ba. Ta yaya zan sake binne ta da ranta? Ta yaya zan sake batar da ita daga duniyar shi? Ina son haske na shi kaɗai ya wanzu a cikin ruhi da rayuwar shi. Yanzu me kike tunani? Me kike gani? Ke zan wa wannan tambayar. Shiru Mima ta yi na wasu 'yan sakanni sannan ta ce, alright, ina da waɗansu 'yan dabaru da shawarwari, amma yanzu bana ƙasar, ina Benin Republic. Uban me kika je yi can? Ke Mima, Nafisa ta katse Miman cikin zafura tun kafin ta gama bayanin nata. Dariya Mima ta saki sannan ta ce, share kawai. Oke, ya zama dole ki dato. Saboda me?
Mima ta faɗa a ɗan tsiwace, saboda matsalata. Kin sani sarai bana son jira. Haba hajiyata, kin san me ya kawo ni nan ɗin? Asara kike son ki janyo min kenan? Har ta nawa? Nafisa ta tambaye ta kai tsaye. Mima ta ce 100,000 ce, ba yawa. Zan biya, ki tabbatar gobe kin dawo. Wajen yammaci mu haɗa a Indomie joint. Allah ya bar min hajiyata. Kar ki ji komai, bari na fara haɗa kaya na ma. Ta katsa wayar tana faɗawa saman katifar ɗakinta. Ba wani Benin da ta je, ba nisa ta yi ba, don a yanzu haka ma tana cikin Katsina. Aje wayar Nafisa ta yi, sannan ta juya ta shige banɗaki. Anwar jujjuya wayar yake a hannun shi bayan ya kammala karanta saƙon Nafisa. Sautari bai fiye maida mata amsa ba, har hakan ya zame mata jiki, bata fiye damuwa ba. Har zuciyar shi yake hakan, ba wai da gayya ba ne, baya jin wani abu dangane da duk wata kalma da za ta fito daga bakinta ko ta saƙon waya. Mai da wayar yayi aljihunsa, sannan ya fito daga motar tashi, ya kashe, ya tunkari ginin kamfanin.
To masu sauraro, bara mu kwana a nan, sai kuma idan Allah ya kai mu za mu dora daga inda muka tsaya. Ku dai kada ku manta ku danna mana subscribing tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa, comment, liking and sharing duka a cikin wannan zazzafar tasha mai farin jini kuma namba ɗaya, wato Sautin Hikima, tare da ni jagorar shirin Nabila Aliyu Tudun Wada.